Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 28. Lafiya ƙalau nake Firdausi, ina zuwa, bari na shiga daga ɗaki, kaina ciwo yake min, zan watsa ruwa na kwanta idan na yi sallah. Cikin nuna damuwa da halin da ta ga Jamil ɗin a ciki ya sa Nana cewa, anya lafiya ƙalau kuwa Abu Jasim? Ba haka na saba ganin ka ba, ga abincin da ka ce na maka fa a kan dining, kana nufin ba za ka ci ba? Ido ya zuba wa Nana yana kallonta da damuwar da ya bayyana a fuskarta a kansa. Dududu yaushe ya san Nana har wai ta shiga damuwa don ta gansa cikin damuwa, amma wacce take a matsayin matarsa ba ta damu da damuwarsa ba. Hasali ma ta fi son aikinta a kansa, ta fi damuwa da aikinta da bai amfanarsa yake ba. Mai zai hana shi auren Nana? Mai zai hana shi auren wacce ta damu da damuwarsa har ta san ta yi abin da zai ji daɗi? Cikin murmushin yaƙe ya ce, kar ki damu Firdausi, kaina ke ciwo, bari dai na watsa ruwan, ba abin da ke damuna. Daga haka ya nufi ɗakinsa, don da gaske sai ya ji kansa na ciwo saboda ɓacin rai, sam bai zaci haka daga wajen Nimra ba, ya ɗauka ma za ta ƙara masa magiya ne akan ya yi haƙuri ya bar ta ta ci gaba da aikin, amma saboda ba ta son shi, ta ma shirya rabuwa da shi, shi ne za ta wuce gidansu ta ce masa wai ita ta san sakinta ma zai yi, ita ba za ta iya rabuwa da aikinta ba. A gefen gado ya zauna, zuciyarsa na raya masa da ya nuna mata ya haifu, shi ma ɗan halak ne, ya mata saki ɗayan kawai tunda har ba son shi take ba. Hannunsa na rawa ya fara mata reply, kiran Hajiya Rabi'a ya shigo wayarsa. Inda ya ɗaga wayar cikin huci tana jefa masa tambayar ya suka yi da Nimra. Ya hau magana cikin ɓacin rai yana faɗa mata text ɗin da ta turo masa, ya ƙara da Hajiya wallahi sakinta zan yi, har wai a ce ta zaɓi aikinta a kaina, ta zaɓi rabuwa da ni da Jasim a kan aikinta. Hajiya gwada ta na yi fa, ba wai da gaske zan hana ta aiki ba, barazana na ɗan mata saboda ta shiga hankalinta, ta ƙara sanin darajar aurenta, amma wai yarinyar nan ni za ta wa text ta ce wai ita ba za ta iya rabuwa da aikinta ba sai dai na sake ta. Wallahi zan ba ta mamaki Hajiya, yanzun nan zan sake ta. Ka zama ɗaya da ita kenan. Ita mace an gaya maka tana da hankali ne? Kai sai ka biye mata? Ai ba za ka biye mata ba Jamil, tun da har ta nuna ma ba za ta iya rabuwa da aikinta ba, sai kai kuma ka yi auren naka cikin rufin asiri. Ai wannan abin da ta yi da shi kawai za ka fake da ƙara aure. Ni na san wallahi in ta ga za ka ƙara aure sai ta shiga hankalinta. Haba, yaushe za ka biye mata? Ai ka kira ta ka ce mata kawai ka san darajarta, ba za ka sake ta a kan aiki ba. Hajiya, Nimra ta raina ni, yanzu akan aiki ta ce na sake ta. Hajiya, kin san biyar ɗin Nimra ban taɓa ci ba. Amma Nana da kuɗinta ta min miya a gidan nan. Sisi matata ba za ta iya kashe min a gidana ba. Akan aikin nan da ban san amfanin yinsa ba ta zaɓi rabuwa da ni akan ta ajiye. Gaskiya Hajiya ki bari na sake ta tunda ba so na take ba. A'a fa ba za ka sake ta ba Jamil. Akan ƙaramin abu za ka sake ta? Ai hukunta ta za ka yi. Hukunta ta za ka yi da ƙarin auren nan. Ai ta baka hujja da dalilin da zai sa ka yi auren. Ka kira ta ka ce ta dawo, kuma tun da yanzu maganar aure ya kankama tsakaninka da Nana, kuma na ga kamar ba dogon lokaci za a saka ba, gobe Nana ta tattara kayanta ta bar gidan, tunda ita matar taka ma ba zama take ba. Zaman ku biyu kawai a gida ai akwai hatsari. Ta zo nan ita da Jasim su kwana biyu, idan an sa rana sai ta koma gidansu a yi shirye-shiryen da za a yi. Kar matar.
Taka ta zo ta ɗauka ko ni na saka ka aure ta. Hajiya, yanzu idan Nana ta tafi wa zai na kula da gidan? Ba fa abin da Nimra take yi, wallahi komai Nana ke yi. Ai Nana ta bar gidan nan wallahi ba zai Nana ta bar gidan nan wallahi ba zai gani ba. Ina fa bala'in haƙuri da Nimra Hajiya, wallahi ta min abubuwan da ya kamata na sake ta. A'a, wannan ba hujja ba ce ba. Nana dai gobe ta tattara ta dawo nan. Idan abinci ne ka dawo nan ka ringa ci. Saki kuma ba za ka sake ta ba. Na ce ma ka ƙara auren za ta shiga hankalinta, ka kira ta ka ce ta dawo gida. Jamil ba a son ransa ba ya katse wayar, ya kira layin Nimra, ya yi maganar da gatse saboda ta gane shi ba zai iya rabuwa da ita ba. Yana ƙoƙarin kashe wayar ya ji ta sa ihu, "I love you," inda ya ja tsaki ya kashe wayarsa. Da haushin Nimra ya kwana, ko fita falo bai sake yi ba. Wajen 10 ya ji Nana na buga masa akan lafiya dai yake ko ya ciwon kan nasa. Yana daga kwance ya ce mata ya sha magani, kar ta damu, ta je ta kwanta. Sosai ya ji Nana ta sake kwanta masa, inda yake jin aurenta kawai zai yi ya huce takaicin Nimra. Nimra kuwa wajen 7 ta ƙaraso gidan, zuciyarta fal da farin ciki. Yau soyayya za ta gwada wa Jamil sosai yadda ba za ta sha wahalar wajen shawo kansa idan ta ce masa za ta tafi biki. Don sun yi da Hindu a kan ƙarfe 1 za su wuce Kaduna, har wani ɗokin zuwa take. A kwance ta tarar da shi, daga yadda yake ɗaga kafaɗarsa ta gane bacci yake, ba idonsa kawai ya rufe ba. Kanta tsaye ta nufi wajensa bayan ta cire dogon hijabin jikinta. Tana zuwa ta faɗa kansa, shi kuwa Jamil da yake ƙoƙarin danne zuciyarsa wajen hankaɗa ta don baƙinta kawai yake gani, ya buɗe idonsa a hankali ya ɗan matsar da jikinsa daga nata don ya yanke hukunta ta cikin ruwan sanyi. "My love, lafiya kuwa? Ya na ganka haka? I miss you so much. Jiya ko baccin kirki ban ba wallahi." "Lafiya lau nake, kaina ke ciwo." Cikin nuna damuwa Nimra ta haye gadon ta hau tattaɓa kansa tana, "Sannu, ka sha magani?" "Na sha, bacci kawai nake so na yi." "Ayya, sorry my love, bari na shiga kicin na haɗa ma breakfast. Mai zan dafa ma?" Jamil ya ce, "Ba komai, I'm okay, bana jin yunwa. Sorry my love." Jamil bai kula ta ba, ya rufe idonsa. Nimra kuwa ta miƙe tana, "Bari na je na watsa ruwa na dawo mu kwanta tare. Dole ma ciwon kan nan naka ya sake ka idan na baka breakfast mai daɗi." Ciki-ciki ya ja tsaki yana jin lokacin da ta fice, ya gama gano Nimra ta raina shi ne saboda ta yaudare shi da jikinta, nan da nan zai sauko ɓacin rai ma bai sa ya ji yana sha'awarta ba, ko kallonta ba zai ba. Mintuna a tsakani sai ga ta ta shigo da wani siririn shimi, sai baza ƙamshi take, inda ba fushi yake da ita ba idan ya damƙe ta sai ta fara neman hanyar guduwa. Rufe idonsa ya ƙara yi na daidai lokacin da ta iso kan gadon tana, "Ina buƙatar mijina sosai, bari na baka maganin ciwon kan nan." Jamil ya ce, "I don't need it Nimra, I want to be alone please." Nimra ta ce, "How my love, ka buɗe idonka ka gani, favourite ɗinka zan baka." Jamil ya ce, "Ba na so Nimra, wai baki ji na ce miki ba ni da lafiya ba ne?" Nimra ta ce, "Sannu my love, na ɗauka na baka magani za ka warke, bari na barka ka yi baccin." Ta kai bakin ta don ta masa kiss, ya kauce don haushinta yake ji kamar ya rufe ta da duka, ya kasa daina jin ciwon zaɓar aikin da ta yi a kansa. Nimra kuwa sam ba haka ta so ba, ta so ta ɗan bashi cin hanci yadda tana ce masa za ta tafi biki ba zai mata musu ba. Kicin ta nufa inda take jin motsin Nana. Hira kawai take da Jasim kamar wani babba, sai aikinta take. Tana daga bayansu ita ma sai murmushi take don ba ta san Jasim na da magana haka ba. Ba ta son Nana har gobe, amma saboda Jasim take ɗan sakin ranta a kanta.
Ta fi so a ce tsakaninta da Nana a ce aiki ne kawai, don tana ɗan jin haushinta a kan Ahmad da ya ce yana son ta. Motsinta da Nana ta ji ya sa ta juya da sauri. Cikin girmamawa Nana ta gaishe ta tana ɗan jin faɗuwar gaba da ganin haɗuwar Nimra. Ɗan shamin ne dai a jikinta, sai dai ta ɗora zani, ta fi ta kyau da haɗuwa. Jikinta har rawa ya ɗauka da tunanin ta ya za ta iya haɗa kishi da Nimra. Mai Jamil ya gani a jikinta yake so? Anya ba ta ɗebo ruwan dafa kanta da auren Jamil da take so ta yi ba? Ji take ta bala'in raina kanta da ta ga Nimra. Jasim, zo nan, wai mom ɗinka kake gudu haka? Ka fi son 'yar aiki da ni, zo nan na ce. Nimra ta ce tana miƙa wa Jasim hannu da ta ga ya yi kyau sosai da ɗan ƙiba saboda kulawar da yake samu. Jasim kuwa noƙewa ya ƙi zuwa, inda haushi ya sa ta isa wajensa ta jawo shi da ƙarfi ya saki ihu don tsoron ma Nimra yake ji. Nana kuwa ta saki cokalin hannunta ta yi saurin ɗaukarsa tana, "To ya isa haka, bar kuka. Wallahi kina cikin waɗanda suke sa yaron nan ƙara sangarcewa haka. Kawai sai ya yi ta ƙananan koke-koke ubansa na masa." "Ki yi haƙuri, yaro ne anty," Nana ta ce wa Nimra. Nimra dogon tsaki ta ja, "Ɗan shekara 5 ɗin ne yaro? Iskancin banza ne, shi zan fara yi, zane shi zan fara yi wallahi." Babansa ya sa ya taso da shagwaɓa, "Ka daɗe ba ka zo ba, don Allah yi ki gama aikin nan ki gyara gidan kafin Abu Jasim ya fito." "To anty," Nana ta ce ta bi bayanta da kallo, gashinta a kwance kamar wacce ta yi shamfo. Nimra kuwa sintiri kawai ta ringa yi daga falo zuwa ɗaki, so take ta ga Jamil ya ɗan ji sauƙi su yi abin da za su yi, amma idan ta je haka zai ce ta ƙyale shi, ga shi Hindu sai kiranta take. Jamil kuwa sarai ya gane take-takenta, haka ya sa ya share ta, ya san duk yadda aka yi wani abin take nema, shi ya sa take son yaudararsa, ƙila ma kuɗi take so. Wajen 12 ya ga ta shigo da farantin tana, "My love, don Allah ka tashi ka ci abinci." Jamil ya ce, "I'm not hungry, Nimra, idan ina jin yunwa zan ci." "My love, ko dai fushi kake da ni?" Nimra ta ce cikin shagwaɓa. Jamil kuwa ya girgiza kai yana, "A kan me zan yi fushi da ke, ni da nake tsoron rabuwa da ke?" Ya mata gatse yana jin kamar ya gaya mata magana. Nimra kuwa murmushi ta saki cikin jin daɗi tana, "Ina son ka Jamil ɗina." Takaici ne ya hana Jamil magana, ya rufe idonsa ba tare da ya ce komai ba, don ji ya yi kamar ya ce, "Kina so na kika ce na aiko miki takardar ki?" Nimra kuwa mutsu-mutsu kawai take, don ƙarfe 1 suka yi da Hindu akan za su tafi, tana tsoron ta ce masa za ta tafi ya ɗauka ba ta damu da rashin lafiyarsa ba. Ganin lokaci na kuma tafiya ya sa ta riƙo hannunsa ta yi ƙasa da murya tana, "My love, yau fa za a fara bikin cousin ɗin nan tawa. Ana nan ana ta aiki a gidanmu, wallahi tun ɗazu Mami ke kirana, ga shi ba ka da lafiya." Jamil ya ce, "Ki je mana, ai na san kuna bikin, akan ba ni da lafiya za ki ƙi zuwa aiki, ki yi tafiyarki kawai." Jamil ya ce mata cikin gatse. Ga mamakinsa sai ya ga ta washe baki tana, "Na gode sosai my love, don Allah ka daure ka ci abincin ka sha magani. Bari na je na shirya, Sunday zan dawo, ka san sai Sunday za a gama bikin. A dawo lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya." Jamil ya ce, "Amin my love, bari na shiga na shirya, ina zuwa." Ta yi sauri ta yi waje cikin tsananin farin ciki. Jamil da mamaki ya gama kashe shi, ya rufe idonsa yana tunanin kafin ta dawo sai ya yi duk yadda ya yi aka ɗaura masa aure da Nana, zai ba ta mamaki. Mintuna 10 a tsakani sai ga ta ta shigo cikin shigar doguwar riga, mayafin na da ɗan faɗi, ta ɗan yi shigar mutunci ba kuma ta fesa turare ba.
Tana isowa wajensa ta sunkuya ta masa kiss tana, "Bari na je, zan kira ka zuwa anjima, don Allah ka daure ka ci abincin please."